Ai an yi kuskure babba, kuma ba ma yanzu zai gani ba, sai a hankali. Da yawa suna murna yanzu Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, zai rufa masa asiri. Bola Tinubu akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya. Kuma tun da aikinsu munafunci ne, za su je su tarar da headquarter munafunci a gaba. Wanda suke duk inda suke percentage ɗinsu da kake son ka faɗa na munafunci, to za su je su tarar da kakanninsu a gurin. Kuma waɗanda suke, in ji Bature, wanda suke rayuwarsu da mashi, ƙarshen ta wannan mashin shine zai halaka su. Shi sa duk abin da kaga muna ta cewar Kwankwasiya amana, Kwankwasiya amana, ai Kwankwasiya amana ɗin nan mafita ce. Kuma shi sa muke zaune lafiya. Abin da na gaya maka ko kuma waɗannan matasan suka gaya maka shine a bakinsu, shine a zuciyarsu. In za a zaya sau 100, ai ku yan jarida ne, kuna su waiwaye su wane ne su ne, ai kullum abin da muke faɗa ɗin nan a kansa. Shi sa in ka ɗauko wani kasa ta shekara 20, 30, in ka sa shi ba za ka ji wata magana wacce take ta ci karo da ta. Saboda kullum a cikin amana, a cikin faɗan gaskiya ake. Ƙarya ce yanzu ka faɗa, in ka fita ka dawo, in guda 10 ka faɗa, to an sha Allah aka yi maka wasu tambayar sai ka samu saɓani.
Amma ana sa ran Kano yanzu za ta iya samun sakataren gwamnati ko kuma ministan Abuja, duba da irin yaƙin da ya a jam'iyyar APC Bola Tinubu har ya zama shugaban ƙasa.
To ni na san dai duk da shi wannan bawan Allah yana da lalurai da yawa a jikinsa, amma nake zaton har yanzu da raguwar ƙwaƙwalwarsa. Ai shi ɗan siyasa, shugaba da yake son a daraja shi, musamman kuma wannan gwamnati ta fara ta rashin daraja da shi kansa da kuma mutane waɗanda suke kewaye da su. Mutane ne wanda mutane ba sa ra'ayinsu. Wata lalura ta zo ta sa ko sun je sun rubuta ko sun je sun kwata, to shikenan dai an ce ga wanda ya ce. Mana son gaya maka, ko mara mutunci baya son ya mu'amala da mara mutunci. In kuma ka yi shakka, ai da da aka zo da su suke ma ba su vice president. Ai Kano ta kamata a bata vice president. Ai ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign na Arewa. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana son na Arewa maso yamma. Aka ba gwamnan Zamfara. Gwamnan Zamfara da ya fara kwanan nan. Aka ba shi shine a campaign na Arewa maso yamma. Aka zo na Kanan ma. A Kano duk jihohin nan wanda ba samu wani abu senior advisors ne. Amma shi advisor aka ba shi. Na ƙarshe, mukami na ƙarshe. Ai kaga wannan shi kansa darasi ne, sai mutum ya zauna me ya faru. Shi a gurinsa wannan zuwa kullum a kwantar da kai yasa yasa ka tafi ka ƙi kai sharan masallaci, ka tafi ta kana na gidan giya. Shi ne fa abin da ake ta yi. Nan yana ta faɗa yana ta waye. Nan ya tafi can ƙasar Yarbawa yana ta ba da haƙuri. Duk komai nasa sai kai shi can wajen Yarbawa. Duk fa shi ne fa wannan abun nan. Inda da haka ma ya faro da ba laifi. Amma a nan ya fara. Kuma wannan abin da ya yi laifin shi zai ta bin sa gaba ki ɗaya har abada. Saboda mahaukaci na ƙarshe shi ne za ka ga wani wanda ya je ya ciwo amana, sai kuma ka zo ka ɗauke shi ka sa a cikin bantanka. Wannan babban kuskure ne. Kuma wannan mutumin a hakan da kake ganin sa, an zo Kano an ce magana ya kasa yana rawa, ai za ka ɗauka shashasha ne ko? To ina tabbatar maka da cewa duk abin da za su yi, za a ba shi shawara ya wani abu wanda yake ko ba shugaba wanda yake son ya rinka yawo da fuskarsa da mutanen da suke da damage. Ba a san wannan mukami za a zo a ce gashi, amma irin wannan mukamin da kuke faɗa zan yi matuƙar mamaki in kuma aka bayar, to wata halaka ce sabuwa kamar wannan ɗin da ake ta jihar Kano wannan shekara 4, wata halaka ce.
To, Your Excellency, a jiya jiyan nan da daddare an hangi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin wani faifan bidiyo yana faɗar nagarta tare da miƙo ƙoƙon bara ga al'ummar jihar Kano da su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da za a gudanar. Shin ba kwa ganin wannan abu da ya ciki har da tunawa al'ummar jihar Kano sun zaɓe shi sau biyar zai iya raunata ƙuri'a ku?
To gaskiya abinda Buhari ya yi babban kuskure ne, inda ya sani da bai ba. Na farko tukuna, ai shi farin jininsa ba na ya ce a zaɓi wani ba ne. Tun farko tun ma yana da farin jinin a Kano.
A wannan idan guguwa ta taso, wanda kana zaune wani kusa da kai zai ce da Allah ana zaɓen nan a ƙyale mu, sai mu ce ku je ku yi. Amma ana gama wannan zaɓe, idan mako 2 ta yi aka zo zaɓe, Buhari lokacin CPC lokacin yake da ƙarfinsa, bai ci majalisa ɗaya ba, state assembly ko ɗaya bai ci ba. Lokacin da aka zo mako 2 na farko ne ma wanda aka yi na farko 2011, muka zo ya ci kujeru biyu a cikin 24 da sanatoci.